Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 31. Kada ku manta ku yi danna subscribe, danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Washe gari tun da wuri muka shirya misalin 9 na safe, sai ga Dr. Bashir ya dawo da hamshakiyar motarsa mai numfashi. Ya faka a ƙofar gidanmu. Kayanmu da muka haɗa tun asuba ne yaya Hamza ya fito da su. Dama ba wasu kaya ba ne, kayan jikinmu ne kawai. Kuma ko su masu sauran amfanuwa ne kaɗai muka ɗauka. Daga nan duk wasu sauran kayan tarkacenmu har katifa ɗinmu guda biyu Ammi ta saka yaya Hamza ya kwashe su ya kai wa mama, ko allura ba a rage ba. Daga nan Ammi ta ɗauki takarda da biro ta yi rubutu, sannan bayan yaya Hamza ya rufe ko ina na gidan ta haɗa da takardar da ki ta ce idan Allah ya sa Uncle Ismail ko Daddy sun zo neman mu, to kurum ya ba su waɗannan, ba sai ya ce musu komai ba. Allah sarki, koke-koke ne ya ɓarke a tsakaninmu, musamman ni da na ga cewa da gaske tafiya zan yi, amma kuma babu yaya Jafaru. Hakan ya sa na dinga kuka ina cewa su roƙa min gafararsa kan abin da ya faru. Tabbas dole akwai kewa tsakaninmu da su, domin mun yi zama na amana, mun yi zama na mutunci da har wannan rabuwar ta saka mu kuka. Daga ƙarshe hannuna mama ta kama ta kai ni har cikin motar, sannan ta ce, "Daina kuka Binafa, irin zaman da muka yi da irin wannan babbar nasarar da aka cimma, kuka bai kamace mu ba sai dai dan sabo. Insha Allahu zuwa Laraba za mu zo har da Hamza. Hajiya Mulaifa, Allah ya tsare, ya ba da zaman lafiya, ya sa a ce gwamma da aka yi." Amin maman Fakiha, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Daga haka yaya Hamza ya rufe mana motar, ido cike da hawaye yana ɗaga mana hannu har muka ɓace wa ganin su. Labiba ce zaune a gaban Hajiya tare da Imran, wanda duk yayi wani iri tsabar halin takaici da baƙin cikin da yake ciki. Gaziza tun ranar ta gangama ta wuce Sokoto, sannan maimakon a ce Hajiya ta tausaye sa, ba ta yi hakan ba, sai ma wani laifinsa da ta gani wai ta ce masa ya fara shawo kan matarsa tukun kafin ya yi wani yunƙurin. Amma wannan abun kunya ne sosai a ce wai matarsa ta yi yaji ta tafi gida akan zancen za a yi mata kishiya. Duk faɗan da Hajiya take shi sam bai gani ba, ƙarshe ma ce mata yayi zai kira Baba Usas akan ya zo ya je nema masa auren Binafa. In ya so idan an yi auren daga baya sai a san yadda za a yi a dawo da Ziza. Sai dai kuma haƙarsa bata cimma ruwa ba, domin Hajiya sam ta ƙi ta amince masa, ta ce sai an fara dawo da Ziza, an shawo kanta, sannan an shawarci Labiba tukunna kafin ta yarda a yi maganar aurensa da Binafar. Ita kuma Labiba daman nata plan tun ranar ta ce musu tana cikin uzururruka shari'a a kotu, saboda haka dan Allah su ɗaga mata ƙafa zuwa Saturday. Kallon Hajiyarta ta yi bayan sun gama gaisawa ta ce, "Shin ni yanzu ina so in san me dalilin Ziza na yin yaji? Na fa san halin Imran, insha Allahu da wuya ya fara kunno da matsala a tsakaninsu." Wani kallon Hajiyar ta yi mata sannan ta sake kallon Labiba ta ce, "To ki ma daina shaidarsa, domin a wannan karan shi ne wanda ya fara. Ce mata zai auri Binafa." Wata irin muguwar zabura ta yi ta miƙe tsaye tana dafa ƙirji ta ce, "What? Kin gane Labiba, ni ba laifinsa na gani ba dan ya ce yana son ta, a'a, cewa na ya je ya fara shawo kan matarsa, sannan ita kanta Binafar ya samo soyayyarta, sannan daga baya sai a tunkare ta da maganar. Idan ta ni kaɗai in dan ta ni kada ki damu, domin yarinyar tana da kirki da tarbiyya." Shiru ta yi tare da rumtse idanunta ta dafa goshinta na tsawon minti 5, sannan daga ƙarshe a hankali ta kamo ta koma kan kujerar ta zauna ta kalle shi ta ce, "Kana zaune da matarka lafiya mai matuƙar biyayya, aurenku gaba ɗaya fa shekara 3 ne. Me yasa ba za ka mata me yasa ba za me yasa maza ba ku da adalci wani lokacin?" Wani murmushin gefen baki yayi sannan ya kalle ta ya ce, "Labiba, sha'ani irin wannan fa zuwa yake, ba mutum ne ke ƙirƙirar wa kansa hakan ba. To ai ko yarinyar dai an neme ta an rasa, saboda haka sai ka shafa ma kanka ruwa ka je ka dawo da matarka." Da wani irin mugun mamaki ya mata wani kallon yana faɗin, "An neme ta an rasa kamar ya? Saboda na ce ɗin ina son ta za a neme ta a rasa?"
To ni ban san yanzu ya zan ce maka ba, amma dai jiya da yamma Munira ta kira ni ta ce mini kwana 2 Binafa bata zo aiki ba, kuma ba su da lambar ta ballantana su kira ta. Shine na kira lambar maƙociyarsu, ita ma take sanar da ni cewa ai sun tashi sun koma ƙasarsu. Miƙewa yayi a zafafe yana faɗin, wannan shiri ne ko in ce makirci ne aka ƙulla daga gidansu. Daman can mene daman ce min da ta yi an yi mata miji a gida ba jimawa za a ɗaura aurenta da gaske ne ba ƙarya ta yi ba? Oh, dama haka kuka yi da ita? Cewar Anti Labiba tana wani jinjina kai. Eh, abin da ta faɗa min kenan ranar da na kira ta nake faɗa mata cewa ga Juma'ar jiya zan aika da magabata na. Allah sarki, Allah ya sa zaɓin da suka yi mata ya zamto alkhairi a cikin rayuwarta. Cikin jin wani irin tururi a zuciyarsa ya ce, yanzu ke baki san ina ne ƙasar tasu ba? Girgiza kanta ta ce, ni ban san komai dangane da ita ba. Aiki kawai take a gidana, bayan barista ya kore ta a gidana shine na dawo da ita nan. Kai ni ko gidansu ma ban taɓa zuwa ba. Ka yi haƙuri, Allah ya baka madadinta. Amma Labiba hannu ta ɗaga masa ta ce, Imran please, ni fa akwai wata muhimmiyar maganar da ke tafe da ni a halin yanzu. Tunda har baka same ta ba ka haƙura mana. Hajiya, maganar yaya Moha ce ta kawo ni gidan nan. Jinjina kai Hajiya ta yi tare da ƙure ta da ido ta ce, ina jinki. Ƙara za gyara zamanta ta yi da kyau suna fuskantar juna ta ce, Hajiya, aure ne na nema masa kuma insha Allahu akwai alamun nasara a wannan karan. Lokaci ɗaya Hajiya ta ji hankalinta ya tashi domin kwata-kwata ba ta son ma wannan zancen, hakan ya sa ta katse ta da faɗin, dakata Labiba. Ba na yi wani ɗinki akan cewa kada ki sake zo min da zance irin wannan ba. An samu hankalinsa ya kwanta da ƙyar, sannan yanzu kuma kike nema ki sake mayar da shi cikin turkensa mai taɓo. Kin fi kowa sanin irin mummunan halin da ya shiga, da ƙyar da addu'a da magunguna muka samu Allah ya taimake mu ya dawo hayyacinsa. To yau ɗin kuma wace ƙarya ce kika zo min da ita? Cike da ƙwarin gwiwa ta ce, Hajiya, don Allah na roƙe ki, don Allah, don Allah ki bani dama. Dama ta ƙarshe ita ce nake so ki bani, wanda idan har na yi failing to ni kuma na yi alƙawari har abada ba zan sake miki zancen aurensa ba. Imran ma jin wannan maganar tuni ta mantar da shi zancen wani ƙuncin Binafa da yake ciki, yayansa jigonsa kuma uba a gare sa, wanda har abada ba shi da kamar sa. Farin cikinsa shine nasa, matuƙar dai wannan aure da take ikirari a ce zai yiwu da tabbas sai ya fi kowa farin ciki. Hakan ya sa ya kalli Hajiyar shi ma cikin sigar rarrashi ya ce, Hajiya, don Allah ki bari a sake trying a gani. Duk fa yanda za ku lallame ni da wasu kalamanku ba zan amince ba. Nawa aka yi? Na ce nawa aka yi? The last one ɗin ma haka kuka saka ni a gaba da kuka da komai, amma ƙarshe kunya ce ta dawo daga baya ta lulluɓe mu. Muhammad ya samu salama a cikin rayuwarsa, don Allah ku ƙyale sa. Baƙin cikin da yake cikin zuciyata baya misaltuwa akan wannan matsalar ta Moha. Ku kanku shaida ne da duk irin yanda aka yi ta nema masa aure, amma kuma babu ɗaya da aka yi nasara. Hajiya, ki yarda da maganata, insha Allahu wannan za a yi nasara, cewar Labiba. Nan dai suka saka ta a gaba da kuka da komai, sannan daga ƙarshe ta amince bayan ta gama sauraron ta da bayanin da ta yi mata akan Binafar tare da ɓoye sunanta. Ta kalle ta ta ce, yaushe ne za mu je a saka ranar? Ajiyar zuciya Labiba ta sauke tana murmushi ta ce, Hajiya, a wannan karan fa a shirye nake domin ban zo gare ki ba sai da komai ya kammala. Ranar Juma'a ta wani sati za a ɗaura aure, a ranar za a dawo da ita nan a kawo ta ɗakinta. Miƙewa Imran ya cike da zumuɗi ya ɗaga waya ya kira Nadiya ya sanar mata. Bayan ya gama ya kira Hairiya, haka ya fice. Yana ta kiran waya kamar wani zautacce, farin ciki duk ya gama cika sa na zancen auren ɗan uwan nasa. A nan suka shiga tsare-tsaren cewa idan su Nadiya sun zo daga yau zuwa gobe, za su bar su a nan su ci gaba da gudanar da bikin, yayin da su kuma za su wuce Dubai a tare zuwa ranar Wednesday su dawo tare da Moha ɗin idan ya amince. Bayan sun gama tattaunawa cike da sare, Hajiya ta ɗauki waya baki har kunne ta shiga sanar da mutane. Su Momi kuwa ko da suka iso an gyara gida, ko ina yayi kyau da sabon fenti fa, kuma sabbin furnitures kamar yadda suka baiwa Uncle Ismail umarni. Bayan sun shiga, matar Uncle Ismail ɗin ta jere musu abinci suka ci suka sha. Bayan an yi sallar la'asar ta ce wa Daddy ya tashi ya je ya zo mata da Binafa. Haka ya sa ya tashi ya je ya yi wanka ya fito shirye cikin babbar rigarsa tare da Uncle Ismail suka nufi gidan su Binafa.
Suna yin fakin a daidai ƙofar gidan Daddy ya kalli Uncle Ismail ya sheƙe da dariya ya ce, "Wato Ismail, ka ce Allah ne ya tarfa wa garinka nono har ka samu gidana ka shige, da yanzu kana nan sauro da zafi sun kusa yin ajalinka." Dariyar yayi shi ma yana jinjina kansa ya ce, "Wallahi kuwa sai gashi Allah ya taimake ni na samu gidanka na laɓe." A tare suka fito motar suka nufi ƙofar gidan, sai dai kuma mamaki ne da al'ajabi suka kama su ganin ƙofar gidan rufe da makulli. Gidan su Baban Fakiha suka aika yaro akan ya yo musu sallama da mai gidan, sai gashi kuma Allah ya taimake su. Ya dawo yana gida tun ɗazu. Yana fitowa suka gaisa, Uncle Ismail ya kalle shi ya ce, "Dan Allah Malam, Hajiya Mulaifa fa, sun fita anguwa ne?" "To wallahi dai ban sani ba, amma ta bani wani saƙo, ta ce idan ka zo neman ta in hannunta in baka wani saƙo, bari na shiga gida na ɗauko maka." Shiru suka yi ba kamar Daddy da ya wani sake kunnuwa kamar makarantar zomaye yana jira ya ga wannan wani irin saƙo ne. Yana ganin Baba ya fito tamkar zai kifa domin takarda a hannunsa ya zuba da gudu. Ya warto takardar, hannu na rawa ya buɗe ta. Wani irin kallo ne ya yi wa Uncle Ismaila tare da nuna masa takardar ya ce, "Larabci ne ta rubuta Ismaila, wallahi shegiyar da Larabci ta rubuta, oh ya subhanallah. Idan ba da take shegiyar munafuka ba, ta yaya za ta rubuta mana wasiƙa da Larabci? Amsa Ismail ka karanta mini don Allah." Bayan Uncle Ismail ya ja yana faɗin, "Kai baka iya ba Alhaji, ni ne zan iya? Ba wannan bawan Allah ya karanta mana." Ƙofar gida Baba ya nufa yana faɗin, "Ni ma dai dukkan warja ce domin ban iya ba." Wani irin cafko hannunsa Daddy ya yi cike da magiya ya ce, "Haba malam, don Allah ka taimake ni mana, tunda na san dole ka san wani a nan da zai iya taimaka mini ya fassara mini ta ce. Ya fassara mini me ta ce, wallahi ina cikin uzuri na gaggawa na son jin bayanan da suke cikin takardar nan." Jinjina kai Baba ya ce, "To mu je ga masallaci can mu samu malam yana cikin, insha Allah zai fassara maka." A tare suka taka zuwa masallacin suka kewaye cikin Islamiyyar. Baba ya shiga ya kira musu malam ya fito. Bayan sun gaisa Baba ya gabatar masa da buƙatar su Daddy da nema masa alfarma. Takardar abin da ta ƙunsa shine: "Salam, sunana Mulaifa Zaid Hudaib zuwa ga Ismaila. Don Allah idan wannan takardar ta riske ka, ina so ka hannunta zuwa ga Alhaji Mudassir Wazir, yayan tsohon mijina Dr. Bello Wazir. Alhaji Mudassir, ina fata kana cikin amincin Ubangiji. Ina so in sanar da kai cewa Allah ya bani dama da aron lokaci na aurar da Binafa ga mutumin da ya dace da ita, ba ga wanda ka so cutar da ita da shi ba. Sannan ina mai farin cikin sanar da kai cewa na juya na koma zuwa ƙasata. Zaluncin da ka yi mana da kuma girman haƙƙin marayun 'ya'yana da ka danne, na barka da Allah Sarki, shi ne wanda zai yi mana hisabi ranar gobe alkiyama. Ina maka fatan alkhairi." Wani irin jiri-jiri Daddy ya fara tamkar an tsoma kaza a ruwan zafi ya shiga wasu muzuran ƙarya yana wani ciccika baki cike da kunya ya ce, "Ƙarya take wannan matar fa, duk abin da ta rubuta ƙarya take wallahi, ni za ta ɓata wa suna." A hankali Malam Nasir ya lumshe idanunsa ya buɗe su tare da bin Daddy da wani kallo ya miƙa masa takardarsa. Kurum ya juya ya koma cikin makaranta yana faɗin, "Allah ya kyauta." Wata irin zufa ce ta shiga tartsatsowa Daddy tamkar wanda ya yi ninƙaya a cikin kogi. A gigice suka iso inda motarsu take ajiye. Baba na miƙa wa Uncle Ismail key Daddy ya wani shaƙo kwalar rigarsa yana faɗin, "Wallahi tallahi sai ka faɗa mini inda Mulaifa take. Kuma sai ka faɗa min uban waye ta aura wa Binafa." Wani irin fizgewa Baba ya yi a zafafe yana faɗin, "Don Allah malam, cika min rigata. Ni ina ruwana da rayuwarku, akan gudun irin haka ne yasa ko kaɗan ban saka kaina a wannan rigimar ba. Kuma kada ka ce za ka raina min hankali." Hannun Daddy Uncle Ismail ya janyo gefe yana faɗin, "Tabbas wannan mutumin babu ruwansa a ciki. Ka zo mu koma gida mu nemi mafita." Hankalinsa a tashe yake, hankalina a tashe yake wallahi Ismail. Shine na ce maka ka zo mu tafi gida tukun. In ya so daga baya koma menene sai mu dawo.
Sai da ya cire takalminsa sannan ya shige motar tsabar yadda ya ruɗe. Alhaji, subhanallahi, takalman ka fa ka cire. Ba fa gida ne za ka shiga ba, mota ce. Na manta ne Ismail, don Allah sanyo mini su a ciki. Cikin sauri ya jefa takalmin tare da zagayawa da gudu ya tayar da motar suka wuce. Suna shiga gidan ko daidaita parking bai gama yi ba Daddy ya fito, still ba takalmin ya shige, wanda hatta hular kansa a karkace take. Momi na ganin sa ta miƙe tana faɗin, "Ina Binafar take?" Takardar ya miƙa mata kurum ba tare da ya ce mata komai ba. Hannu na rawa ta karɓa tana dubawa, ta mishi wani kallo uku saura kwata ta ce, "Meye wannan ɗin?" Uncle Ismail ne ya ce, "Saƙon da Hajiya Mulaifa ta bar wa mijinki ne. Cewa ta aurar da Binafa ga wanda ya dace da ita, sannan ta koma ƙasarsu, kuma Allah ya isa bata yafe ba haƙƙinta da na 'ya'yanta." Hannu ta ɗora a kai tare da fasa wata irin gigitacciyar ƙara ta zube a ƙasa sumammiya. Da gudu Aisha ta rugo, hannu na rawa ta ɗauki takardar ta karance tsaf, sannan daga ƙarshe ta rungume ta a ƙirjinta sosai tana mai fashewa da wani irin kukan farin ciki. Sokoto. Duk a tunaninmu gidan da ya taɓa kai mu inda matarsa can zai nufa da mu, sai gashi hasashenmu bai tabbata ba. Domin wani gida daban ya kai mu mai matuƙar girma da haɗuwa. Gida ne abin da ake kira gida domin yana ɗauke da ƙayataccen ginin zamani da kuma kayayyakin amfani iri daban-daban na ƙasashen duniya, komai sabo. A babban falon gidan muka yada zango tare da takure juwa wuri ɗaya yayin da muka yi wani iri. "Haba, me yasa kuka zauna shiru haka tamkar wasu baƙi? Hajiya Mulaifa, nan fa gidanki ne, don Allah ku saki jikinku, ku taso ku ga wani abu." Hannun Bahrain ya janyo ya shiga nuna mana kowane lungu da saƙo da ke gidan. Bayan mun gama ya dawo da mu falo muka zauna, ya kalli Ami ya ce, "Hajiya Mulaifa, ni ɗin nan fa mutum ne kamar kowa, ba zan taɓa cutar da ku ba. Ni babban likita ne a asibitin da kike zuwa jinya. Sannan ina yin kasuwancin motoci, ban zauna a haka ba, ina da mata da yara uku, ina da iyaye da sauran 'yan uwa duk a nan ɗin. Gobe idan Allah ya kai mu, ƙwansu da ƙwarƙwatarsu duka za su zo, daga nan sai mu shirya bikin yadda za a kai 'yarmu ɗakin mijinta." A hankali hawaye suka shiga gudana a kan kumatun Ammi, ganin hakan ya sa na tashi na ja hannun Bahrain muka shige ciki muka bar su. United Arab Emirates, Dubai. Tun da Labiba ta bashi wannan labarin ya yi cancel duk wata tafiya da ke gabansa, kai tsaye ya baro ofis ɗinsa ya dawo gida. Wanka ya shiga yayi ya fito jiki a sanyaye. Ya shirya cikin jallabiya ya fito ya nufi masallaci domin gabatar da sallar magariba, wanda bai dawo ba sai da aka kammala sallar isha. Duk ma'aikatan gidan da muƙarrabansa sun tabbatar cewa mai gidansu yana cikin wani yanayi na damuwa wanda suka jima ba su gansa a ciki ba. Yanda aka jera masa abinci haka ya bar shi, ko kallon inda yake bai yi ba. Tun da ya dawo ya zube kan kujera bai sake jin wani dogon motsi ba. Bayan masu tsaronsa da ya buga wa kyakkyawan warning, hatta wayoyinsa kama su yayi ya kashe. Har yanzu ya kasa yarda da cewa wai duk wannan ba mafarki ba ne. Shekaru 46 a duniya, har ya cire ran cewa akwai wani abu makamancin aure a rayuwarsa sanadiyar munanan ƙaddarorin da suke zagaye da shi, waɗanda ya ɗauka cewa shi kenan. Yanzu kuma da rana tsaka wai shi ɗin mijin aure ne. Ko wace ce wannan wadda ta nemi jefa kanta cikin halaka saboda kawai kwaɗayin girman matsayinsa da dukiyarsa? Ko a ina Labiba ta samo ta? Yana nan a kwance kan cushion ɗin, ya saƙa ya warware, ya saƙa ya warware, har misalin ƙarfe 1:30 na dare. Yana nan ya ji saƙo ya shigo a private line ɗinsa wanda daga Hajiya Labiba, Imran, Nadiya and Hairi su kaɗai ke iya neman sa a wannan line ɗin a duk sanda suka so. Tun kafin ya kai ga ɗauka wayar ya yanke a ransa cewa ya san wace ce ta turo text ɗin. Jakadiyar wanzar da zaman lafiya. Kalmar da ya furta kenan a ransa sannan ya buɗe text ɗin ya karanta kamar haka. Ya Moha, da fatan kana cikin aminci, da fatan kana lafiya. If you are awake and safe, please let me know. Muna hanya gobe tare da Imran da Hajiya, muna kan plan ɗinmu. Kada ka manta, ko da mun zo ba a ɗaura auren ba sai next Friday coming. Ina cikin amincin Ubangiji Labiba, thank you so much. Allah ya tashi mu lafiya. Tashi yayi bayan ya tabbatar cewa next ɗin.
Cewa text ɗin ya shiga, sannan ya wuce ya je ya alwala, ya zo ya yi ta jera nafilfili yana addu'a kamar yadda ya saba a kowane dare. Washe gari bayan Labiba ta gama shiryawa, a tare suka fito ita da barista, ya kai ta har gida. Kafin ta fita daga motar ne ya kalle ta a hankali ya ce. Masu sauraro, ma ɗa kashi na gaba domin jin ci gaba da yadda za ta kaya. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.